Allah ya taimaki mai martaba. Akwai maganar da kai ɗazu ta cewar shi rogo akwai abubuwan da baya buƙata, shi ya sa ma kuma ya fi sauƙi a wurin nomawa, kamar su takin zamani. Mai martaba zai ce dangane da haka?
To, ni dai wani ne zo bani shawara. Ba da ya ga akwai alamar yunwa a cikin mutane, sai ce mini hanya mafi sauƙi na kau da yunwa shine in yi noman rogo. Na ce mai dalilinsa? Sai ce na ɗaya dai, rogo ba buƙatar takin zamani. Na biyu, rogo ba buƙatar kulawa kamar yadda noman masara, dawa, shinkafa ko sauran abubuwan abinci suke buƙata. Shi da ka dasa shi kawai, in ya tsiro ka ɗan rage mishi ciyawa kawai, shi ina ta girma a ƙasa. Sai ya haura kawai, shi kenan sai girbi. Shi ne dai sai na ga lallai magana shi na da ma'ana da kuma sauƙin kashe kuɗi a wajen. Shi yasa na ɗauki wannan shawara na je na yi, kuma mun samu albarka sosai. Mun ga ribarsa.
Mu labari a noman da aka yi bara na rogo, gaba ɗaya aka kyautar da shi. Buhu nawa ne aka kyautar ma al'umman Kaltungo?
To, ba za mu yi sani ba, don dai shi expert na rogo ya ce abin da aka samu ya yi trailer shida.
Trailer shida?
Eh. To, da muka samu, dama mutanen ƙauyen su suke taimako na ciccire ciyawa a cikin rogo.
Haka.
To, da aka girbe sai na ce to shikenan, su su magance yunwa tsakanin su.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya.
Ba a taho da shi komai gida ba a taho?
A'a, a'a.
Allahu Akbar.
Ba taho da shi ba.
To mai martaba, wannan al'amari da kai haka, me za ka yi kira ga sauran masu hannu da shuni ko masu mulki ko wanda suke riƙe da muƙaman gwamnati da suke da irin wannan dama ta noma babbar gona irin wannan wanda har za ta kai kamar cikin tirela shida, sannan kuma ta raba ma al'umma gaba ɗaya domin ta magance yunwa?
A'a, ni ba abin da zan gaya musu.
Allah ya taimaki mai martaba.
Don kuwa kowa da irin nasa.
Yana tambaya kai.
Don ka ga yawanci manoma sukan yi noma ne saboda su samu ɗan riba a ciki.
Allah.
In suka noma sai su sayar, su fitar da kuɗin da suka kashe, sauran kuma ɗan ribar da suka samu su san da za su yi da shi.
Haka. Haka. Haka.
In ya so su ɗan tallafa jama'a kaɗan cikin abin da suka samu, ko kuma sake sawa cikin wani jarin su sake faɗaɗawa.
Haka.
Don kuma ka san wannan duk taimakon jama'a yake yi.
Gaskiya.
Idan ba su yi noma in that scale ɗin ba, mutanen mu za a shiga cikin yunwa. Ba ma za a samu abincin da za a saya ba.
Haka.
So kowa da irin yadda ya ga dama.
Allah ya saka da
Mu dai da muka dama muka yi.
Allah ya
cikin rogo na kan ɗan jajjefa ɗan wake ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya a ciki.
To.
In aka cire rogo ne kuma sai in ɗan cire wake.
To.
Saɓa kafaɗa nan.
Allah ya taimaki Allah ya taimaki. To martaba, ana
Ko akwai tunanin sake yin irin wannan sadakatu jariya a zuwa gaba?
A sosai ma.
Allah.
Yanzu ai mun tun da yake mun ga abin ya amfani sosai, kuma yunwan bana zai fi na bara.
To, Allah ya kiyaye.
Saboda yawanci ba a yi noma ba, ba a nomi abinci ba.
Haka.
Na ɗaya, saboda takin zamani ya yi tsada.
Haka.
Masu noman masara ɗin ba su noma shi da ake buƙata ba. Yawanci an mai da hankali wajen noman waken suya, irin su riɗi, irin su gyaɗa. To wannan is their cash crops.
Gaskiya ne.
To idan suka samu cash ɗin, abincin da za a ci ya yi tsada. Sai ka je da kuɗi a hannunka ka kasa sayan abincin da za ka ci.
Gaskiya ne, martaba.
To shi yasa muka doubling size na gonan.
Aka riɓanya.
Eh.
Yanzu ana sa ran za a samu tirela 12 kenan idan Allah ya mata albarka, ko sama da haka.
In Allah ya Allah ya sa ya albarka.
Allah ya sa ta yi albarka.
To amma muna neman alfarmar mai martaba sarki, idan Allah ya kaddara lokaci ya yi, a gayyace mu mu gani kuma mu jiyar, domin irin wannan abun alkhairi bai kamata a ce ana yin sa Eh.
Lokacin girbi ba? Ko zo kuma za ku tafi da rogo ai.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaki.
Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki.
Muna godiya ƙwarai. Allah ya